ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu aka safiyar Asabar 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 7 ga watan uku shekara 2026. Wannan kuma Allah da shine kaset na 132 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wanda ita Darul Hadith makaranta ce Malam Albani assasa domin da'awarsa. Allah kuma ya da nufin malam, mu kuma Allah ya shige mana gaba, ya sa kuma mu ƙare lafiya. A taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Kafin nan ga tambayoyi. Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, don Allah ina tambaya, mace ce ba ta fara haila ba, amma duk hanyoyin balaga ya tabbata a gare ta, za ta iya shan azumi? A sha ruwa lafiya. To me take nufi kenan wannan mai tambaya? Kin ce hanyoyin balaga alamomi take so ta ce ko? Duk alamomin balaga sun tabbata a gare ta. To ko me take jira kenan? Wato ko ita tana fahimtar haila ita ce kadai alama balaga ga 'ya mace? Eh? O shi ne zai sa ibada ta hau kan mutum? A'a. Yadda malamai suka ce alamun balaga ga 'ya mace da kuma ɗa namiji, kin ga akwai ita macen akwai al'ada, shi ne mafi bayyana, akwai haila ɗin. Yawwa, kaga ita wannan yarinya ko 'yar shekara 13 ce ko 'yar shekara 9 ta fara haila, tunda akwai ƙasashe da al'umma da ƙabilu wanda suna yin haila da wuri, ta zama ta balaga. Idan ko ba haka ba, gashin hammata ko gashin mara ya fito mata, ta balaga. Ko kuma ta kai shekara 15, ta balaga. Na jin a guje wannan su ne mafi bayyana. Sannan sai kuma nonuka idan suka cika mata ƙirji, shi ma duk alamu ne na balaga, wanda suka cin balaga. Shi kuma namiji ƙari akan nashi ne mafarkin saduwa da mace, wannan dai yana ga cin alamun balaga. To da an samu wannan shikenan, shari'a ta hau kanki, ba sai an jira ba. Shi yasa annabi da ya je Khaibara, in ba na manta ba, ya ce a kawo mai 'yan Khaibara ɗin a yi masa asambili, tunda an kamo su gaba ɗaya. Ya ce to an ga ɗaga hammatarsa a gani, duk wanda a gan shi da gashi a hammata balagagge ne wannan, a mai hukuncin manya. Wanda ba gan shi da gashi ba to shi kuma a ƙyale shi. Abdullah dan Umar shi kuma a cikin Bukhari dai ya ce to da a je yaƙin Uhud, in ba na manta ba, ko Uhud dai za a je, an kawo shi an jaraba shi lokaci na shekara 14, amma next day da za a je yaƙi ya kai shekara 15, annabi ya ba shi dama. Wannan yana cewa daga nan ake tantance babba da yaro kenan. So ko kaiwa shekara 15, ko gashin hammata da mara, ko mafarkin saduwa, ko haila ɗin, Ko kuma nonuka su cika ƙirji, to wannan duk suna alaman abin nan. Daga lokacin kuma sai abin nan. Kuma kaga wannan yana cewa ita mahaifiya tana ɗan sakaci kenan, saboda ita mahaifiya ya kamata nuna mata wani abu. Ku mata ku ne kamata ku sa ido akan abubuwan da yanku suke maza da mata ɗin, don ku nuna masu, musamman ma mace nata abin ya fi zama haɗari. Don ku nuna masu da kun ga wasu alamu tare da su, za ku ringa ɗora su akan matakin da ya bace babba ya kamata ɗauka a cikin rayuwarta. Shawarwari, kai ki da kaza, ki kula da kaza kaza, a ringa to dama can kina koya mata a hankali a hankali. To abin ya bayyana, kin ga zaki fito da kina nuna mata ga matakan da mace take ɗauka in ta kai wannan manzili na rayuwa. Ina fata kun fahimta. So bayo Allah, azumi dole ne akan ki inda kin ga wannan duk alamomin balaga din. Ba ki da dama ki sha, in kika sha kuma kin jawo kanki masifa. Malam, mutum yana jini har yayi wanka, har yayi wanka kenan, sai ya ji ya je wato sai je wan sai yayi wanka, ya ɗauki azumi, sai ya zo yin fitsari, sai ya ga kamar kalar kabewa yalo, to yaya zai yi? To gaba da irin wannan abin, duk macen da ta yi tsarki ta tabbatar da tsarkinta ya tabbata ta hanyoyin da aka sani, kamar aljufuf malamai suke cewa wajen da jinin ke fita ya zama ya bushe, kuma misali ma an kai kwanakin da mace take expecting cewa lokacin al'adarta ya ƙare, sai ta ga wannan jifuf ɗin, ta samu tabbacin cewa to yanzu al'adarta ta tsaya kenan, sai ta je ta yi wanka ta ci gaba da ibada. To dan wannan qassatul baida ko kuma wannan sufura ɗin malamai suka ce ba wani abu ne, kamar yadda ta bacin hadisi cewa hadisin Ummu Salma ne ba na manta ba, cewa kunna la na'uddu as-sufrata wal khudrata ba'da al-haid shay'an. Idan al'ada kwanakinta suka ƙare, to don wannan yelilan ya fito, an fahimta, wani ɗan ruwa ƙasa-ƙasa ya fito ko wani fari ya fito, suka ce ba sa kallon shi a matsayin haila. Haka da Aisha ta tabbatar da wani abun. A zamanta mata kan je sai su ɗan ɗauko auduga sai sa a gabansu, to in suka ga wannan ɗan yelin sai su aika Aisha, ya wannan jini ne ko ba jini ba ne? Har ta ce me yasa suke gaggawa wannan abun? Ta ce to wannan ba ma kallon shi a matsayin al'ada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan azumin ta bai kare ba, za ta karasa azumin ta. Ta yi wankan ta ɗau azumi, sai ta ga wannan abin ya fito, to wannan ba komai ba ne, azumin ta na nan, ba zai karya mata shi ba insha Allah. Malam, na sha ruwan shayi da aka dafa da ganyen shayi, yellow tea kenan, yellow label, kuma bayan na shanye sai na ga kwaɗo a ƙasan kofin. Shin ya matsayin azumin yake? Allah rafa asiri. To shi fa wannan fako ko ta ga ya gama shan shayi ya kai azumi, sai ga kwaɗo, me alaƙa wannan da azumi? Tai, Allah raba asiri. To dole mu karanta, kun fahimta? Domin shi damuwar kenan, watakila yana tarabbabi shi ya kenan ya shiga uku ya lalace. Azumin sa na nan kuma a saurara sai je gyara kenan, yana da sakaci kenan. Kenan hala kwaɗan yana cikin kofin tuntuni bai lura da shi ba, ya haɗa mai shayi, ko ba haka ba? Me hukunci na ga mace da ta san azumi ya wajaba a kanta sai ta ƙi, sannan ta kusanci mijinta? Shin za ta rama azumin ne ko kuwa kafara za ta yi? Macen da ta sha azumi, macen da ta sha ta san azumi ya wajaba a kanta sai ta ƙi, laifin farko kenan, sannan kuma ta je ta lallaɓi mijinta ya kusance ta. To na farko dai na sha ga muku, duk macen da ba wace ba, duk mutumin da ya ƙin azumi da gangan a watan Ramadan, ya ci ko ya sha da gangan, Wannan ya jawo kanshi bala'i. Me bala'in da ya jawo kansa? Ya jawo kanshi saɓanin malamai. Wasu malamai suka ce to wannan gangancin da yi sai ya yi azumi guda 60 a jere, guda 60. In ya gama 60 kuma sai ya biya ƙwara ɗayan. Shi 60 ɗin punishment ne, ɗayan ne na zai kada shi zai ƙarasa da shi. Abin malamai suka ce mata kenan. To wanda ya fatawa da tafi wannan tsanani, tafi wannan zafi, shi ne suka ce ai wannan laifinta ya fi ƙarfin kafara ma. Laifinta za ta yi ta tuba ne ga Allah da yawaita ayyukan alkhairi na fulfuli, kyautatawa, ta har muddin rayuwarta, ko Allah ya tausaya ya fiye mata. Amma in ba haka ba, to tun a kabari za ta fara fuskantar azaba ta wulaƙanci. Wannan su ne faton malamai guda biyu akan wannan matsala ɗin. Kuma wannan ta ƙarshen ita ce take da dalili, waccan kuma ƙiyasi ce. Da haka sai ta kiyaye. Wannan ta jawo kanta bala'i. Shi ko mijin da ta je ta ja hankalin shi, kaga irin mazajen da bai kamata aura ba ne kenan. To shi da ya kamata ya jagorance ta, arjalu qawwamuna 'ala nisa'i, eh, arjalu qawwamuna 'ala nisa'i, sannan kuma yaso a ce wa mace ta yaudare shi a azumi. Wannan kuma shikenan, Allah kyauta. To shi idan ya karya azumin, ina fatan fahimci wannan abun, idan ya tabbata inda ta faɗa ɗin ya karya da azumi ɗin, ya karya azumin nasa, to shi akwai wannan kafara akan shi, kamar da zuwa cikin hadisin Bukhari Muslim cewa zai azumi 60. Wannan shi da abin da annabi faɗa. Ko dai ce da miskinai guda nawa? Guda 60 ko? Ya tara mutum ɗika-ɗika 60 ya ringa ba su abinci har mutum 60. Sannan ko kuma ya azumi guda 60, ko kuma in yana da kuɗin da sai bawa, ya sai bawa ya ‘yanta ko da na miliyan 20 ko na miliyan 30. Wannan shi ne dokar da Allah ya ɗora masa. Idan kuma ya ce bai da kuɗi, bai da kaza, ta wannan bashi na nan a kansa sai ya biya. Kun fahimta? Ita ko da ta karya da gangan, ta ƙin azumi da gangan, to kun ji wancan shine hukuncin ta. Allah kyauta. Allah kara mu da son zuciya. Ina azumi sai na lura latsa waya yana ɗauke min hankali daga ambaton Allah, amma ba na kallon abubuwan da ba su dace ba. Shin haka ya rage ladan azumi na? Ƙwarai kuwa ya rage maka lada, tunda ka ce ya shagaltar da kai da mene? Daga ambatan Allah. Kuma Allah ce duk abin da ya shagaltar da mu daga ambatansa mu nisance shi. Allah kyauta. Assalamu alaikum malam, tambaya ita ce, akwai mutanen da suke kiran kansu malamai amma ba sa koyarwa, kuma ba su da almajirai, kuma sai su ringa ce ma mutane wai suna ba da taimako, suna amfani da rauhanai da aljanu. Sannan sai su ce maka sai ka siya dabba an yanka. Shi malam, waɗannan mutanen ko kuma mutane ne ko kuma bokaye ne? Wannan ƙaƙa'an ba magana ɓata lokaci da saɓani cewa bokaye ne. Wanda duk ya je wajen irin waɗannan da ake cewa malamai ɗin, idan har mutum ya je wajensu da neman biyan buƙata, to irin su ne annabi ke cewa man ata kahinan au arrafan, don da ya je wajen boka ko ɗan duba ko ɗan tsubbu, kuma da ya gaya masa ya ce ki kawo dabba kika kawo, annabi ya ce to kin kafircewa abin da aka sauko da annabi Muhammad shine alqur'ani. Ma'ana sai kin bar addinin musulunci, kin zama kafira. Duk wanda je wajen irin waɗannan mutanen suka ce ta kawo kuɗi za a yanka, ko kuma ki kawo dabba za a yanka, ko kuma za ki ringa ga wani magani za ki ringa sha da ruwan sanyi, ko za ki barbaɗa ko kaza kaza kika ansa, to ga lokacin kin asarar musuluncinki.
Kun san abin da fi tsanani a wannan abun? Duk aikin da ke na lada a badi ya rushe duka. Sallah da kika yi, azumi da kika yi, biyayya iyaye da kika yi, biyayya gidan miji da kika yi, wane ne, duka ya rushe. Ita ridda, kafirci yana rusa aikin alkhairi, amma sai ban maka na zunubi. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka dole je ta ringa kallon wannan abun ta asarar wa'ancan ayyukan alheri nata, shi ne ce ta yi. Akwai suke cewa eh, bari in mun yi za mu tuba, mun san babu kyau, mun san shirka ne. To eh, kaddara kin tuban, amma ki auna ayyukan ki da ke asara, kin yarda da wannan asarar? Kin yarda da wannan asarar, shikenan. To wanda ya je wajen boka kuma bai yarda da abin da boka ya faɗa bai, annabi ya ce zai salla kwana 40 ba amsa ba, kuma dole sai yayi kwana 40, azhar, la'asar, magriba, isha, sai ka kwana 40 kana sallah, Allah bai anshi wannan ibada din ba. Kuma mata ku ne kwastomomi, ku ne kwastomomi na bokaye. Da mata za su zanga-zanga, za su yi tawayen zuwa wajen bokaye, kowanne tsinannen irin wannan malamin dole tafi gona neman abinci. Wallahi tun zai kakaɗa shago shi kulle, ina yake? Ce ya tafi kwadugo ko kuma ya tafi kasuwa. Amma suna zaune ne su ci mutuncin ku, su wulaƙanta ku, ku ɗauki dukiya ku kai masu, ku ci amanar mazaje, ku yi wane ne, kuma ku su farfesu. To mutum ya ce maka sai an yanka rago mai kwalli, wata ma wata mai kwallin ba. To malam, ina zan sa mai kwallin nan? A to ai ba matsala, za a sa su kawo. Nawa ne kuɗin? A ce 300,000. Jikin kina rawa, kin miƙa, kina fita sai fara kasafi. Na mai kaji a kawo guda kaza, ina mai kaza a kawo kaza. Ma'ana ke ce faɗan shi. Idan kuma yana, me yasa bai kan shi ba? Yasa ba zai kansa ba? Da Allah ku kiyaye. Ba ma fatan macen da ke zuwa makaranta ta ana karatu da ita ta tsinci kanta cikin irin wannan hali. Allah tsare mu. Idan ba manta ba, makon da ya gabata ko tsaye ranar Alhamis gabata, muna karatu ne akan bayan mun gama kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam, muka shiga kissa ta Adawa, wato na Annabi Hud alaihi salatu wasalam. Duk da a nan karara Allah bai kira sunan Annabi Hud ba, amma in ka kanta Suratul Araf zaka ga Allah bai cewa bayan Annabi Nuh wanda ya biyo baya shine annabi mutanen Adawa, sai Samudawa, sai kuma Allah ci gaba da aiko annabawa. To abin da ya faru da Annabi Nuhu a wajen wa'azinsa shine da ya sake faruwa da wa Annabi Hudu. Shi ma haka suka ce mai dan adam ne. Annabi Nuhu sun ce mashi dan adam ne, yana son girma. Shi ma wannan sun ce girman yake so, shi ma dan adam ne. Kuma suka ƙaryata shi, suka ƙaryata fili a tashin alƙiyama, suka ganga suna wasiya cewa haihata haihata limatu aduna, nesa nesa da alƙawarin da ake muku, ƙarya ne, ba wata ƙiyama. Ba su yadda ba. Suka ce in hiya illa hayatuna duniya, ba komai ba ne face wannan rayuwar duniya, na mutuwa na hayawa ma na hannu yawan othina. Suka ce muna mutuwa ne mu rayu, ma'ana wannan su mutu, wannan su rayu, ba wani tashin kiyama in ji su. Allah ya ce, suka ce in huwa illa rajulun iftara ala Allah kadiban, ba kowa ba ne face mutumin da yawa Allah ƙarya, ya ƙirƙiro ƙarya ba a ji ba a gani ba, ƙirƙiro cewa Allah ya aiko shi, ba wani aiki da Allah ya masa. Suka ce mu dai, suka ce su dai ba za su yi imani da shi ba. Da dai wa'azin ya wa'azin ya wa'azin ya ƙare, sai ce rabbin surni bima kazzabuna, ya Allah ka taimake ni akan ƙaryatawa da suka yi min. Allah ce amma qalilin la yusbihunna nadimina, sannan a hankali ɗan kaɗan lokaci rage za su waye gari suna cikin nadama. To sai Allah ya aiko musu giragizai ko? Eh? Allah ya aiko musu giragizai, suka fara murna, dama an daɗe babu ruwa, cewa hadha aridun mumtiruna. Allah suka ce wannan ruwa ne za mu sha ruwa. Allah ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha adhabun alim tudammiru kulla shay'in ya fa asbahu la yura illa masakinuhum. Haka dai Allah ya tarkata sai masa azaba, fa akhadhatuhum sayhatu. Anan kuma sai Allah ya ce sai tsawa ta kama su. Shi da magana muku an haɗa masa azaba ne kala kala.
An masu tsawa. Mun fahimta? An masu mene? An masu tsawa. Sannan kuma an su mene? An masu wannan azabu yawmu dhilla, azaba ta inuwa da aka yi masa, aka yi masu ruwan bala'i din kuma. Ina fata kun fahimta. Me suka kasance suna yi? Sun kasance suna yin abubuwa da yawa. Atabnuna bi kulli ri'in ta'abathuna wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhluduna wa idha badashtum badashtum jabbarina fattaqullaha wa ati'un wattaqul ladhi amaddakum ba ta'lamuna amaddakum bi an'amin wa banina wa jannatin wa uyun. Haka dai ci gaba da wasu wa'azi na wannan stadium na wajen wasanni da zalunci da tsara hanya, suna zalunci. To shine sai Allah tarkata sai masa azaba gaba ɗaya. Faja'alnahum gussa'an, Allah ce sun muka mai da suka zama tittika tittika, suka yi gutsu gutsu Allah ya da su malam gagab garin. In ba shi annabi Hudun ba da Allah ya tsare shi masu imani, amma su mutanen garin gaba ɗaya Allah ya raggarga da su gaba ɗaya. Wannan kuma ta sunnan Allah maɗaukakin sarki. Allah ce fa bu'dan lil qaumi zalimina, Allah wadaran azzaliman mutane, Allah wadare na azzaliman mutane, tir da azzaliman mutane, haka Allah ya masu. To kun ga wannan zamanin in kuka kalli ayyukan da mutanen suka yi, wallahi ba dan Allah ya ɗauke mana wannan azaban mada mun sha ta yanzu. Dan duk wata shegantaka da wayanda muke yi, wayanda suka gabata aka halaka suke yi, a wannan al'umma su ma ana yi. Amma kasance mu taron al'umma manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ɗaga mana kafa, sai aka azurta mu da malamai masu wa'azi lungu lungu. Ka ji aya can wannan ya maka wa'azi, duk abin da kake sai ka ji, ko sai ka ji wani malami ya taɓa ce maka ba daidai ba ne a wannan al'umma ta manzon Allah. Ko da ba malami ba, sai ka ji wani ɗan uwa ko abokin arziki ko maƙociya ta ce maki wancan gaskiya ki daina kaza, ko da bata jawo aya ba, kaza ba babu kyau ko kaza ba daidai ba ne. To daga cikin alkhairan wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga lokacin da wannan al'umma kuma ta daina wannan wa'azin, aka daina faɗakarwa, kowa ya shagala da wasu abubuwa nasu, to daga lokacin bala'i zai sauka wannan al'umma ɗin gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Na'am, mu je kissa ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا للقوم لا يؤمنون.
Liqaumin.
فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Na'am, Allah ce summa ansha'na min ba'dihim qurunan akharina. Sannan bayan wucewa wannan Adawa da Samuda muka samar da wasu ƙarnoni daban-daban, ƙarni-ƙarni, jama'a jama'a, ƙarnun ai jama'atun. Muka samar da wasu jama'a, mun halakar da Adawa, aka samar da Samudawa, aka samar da al'umma daban-daban dai. Allah ya faɗi su ƙarunan akharina, wasu jama'a daban-daban Allah ya samar da su. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khiruna. Ba wata al'ummar da take riga a take ma tasbiqu min ajalaha, ba wata al'umma da ke riga lokacinta ta mutu ko halakar da ita lokacin da Allah ya sanya mata. Kowace al'umma idan ta zo tana ta tafi tsara, tana shegantakar da, to akwai lokacin da Allah ya sa zai halakar da ita. To kafin lokacin nan Allah zai daga matsawa shi ta kuma ba su riga wannan lokacin ba. Duk tsayar da su ba za a halakar da su kafin lokacin ba. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ba wata al'umma da ke riga time da Allah ya sa mata. Wa ma yasta'khiruna, sai ne dan lokacin azabar kuma yi ba za a jinkirta masa ba, ba ƙarin kwana ɗaya.
Kamar da Allah ke cewa fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Idan lokacin sai babu ƙarin awa ɗaya, babu ragi kuma. Lokacin da Allah ya sa sai an masu wannan azaba din. Allah ya sa muna fahimta. To kun ga daga cikin abin da ya kamata mu lura shine Allah na da jimiri da haƙuri. Shine in ya riga ya sa abu lokaci, to sai lokacin nan yayi. Ganin cewa ka daɗe kana kaza, kuna kaza, ba abin da ya faru, ba wai Allah ba zai ɗauki mataki ba ne, ko kuma kun fi ƙarfin Allah, ko kuma wai Allah na son ku ne kamar za mu karanta yanzu. Ba haka ba ne. Ruba ma ya kun maza istidraj, ya zama istidraji ne Allah ke maka talala, je kai ta yi. Ina fatan fahimta. Hatta idza afaw wa qalu masana masa aba'ana ahla masa aba'ana durru, ko su su al suratul Araf. Allah sai riga masu kafa wa lokacin Allah dan masu punishment ma sai ƙyale su. Sai ce an da kamar da aka ce ba mu da gaskiya kaza da kaza, gashi na yanzu mun samu dukiya, mun samu kaza, muna ta jin daɗin wa. Ina fatan fahimta. A'a, Allah na da lokacin da zai kowace al'umma hukuncin da zai mata. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhiruna. Ba wata al'umma za ta riga lokacinta, sannan kuma lokacin ya ba za a jinkirta masa ba. Thumma arsalna rusulana tatra, sannan kuma muka ringa aiko a manzanninmu tataran, ɗaya bayan ɗaya a jere. An fahimta? Tataran a jere, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Muka ringa aiko manzanni, manzanni da yawa, ko manzannin suna da yawa. Allah ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Cikin su akwai wanda mun baka labari ya Rasulullah, mun ce maka akwai annabi kaza, manzo kaza, manzo kaza. Wa minhum man lam naqsus alayka, akwai annaba ma da Allah bai faɗa ba. Annaban Allah suna da yawa, musamman cikin Banu Isra'ila. Banu Isra'ila kan tashi su kashe annabi guda 40 a rana ɗaya ma. Waɗannan su Yahuda da kake kallo marasa mutunci, kwana ɗaya su kashe hadisi annabi 40, kuma su koma su ci kasuwa kamar ba su yi wani abu ba. Shi sa dan kaga suna kashe mutane a Falastinu, suna kashe, suna wannan, mu dai ba za mu mamaki ba, dan mun san dama sun gada, sun gaji kashe kashe, ƴan uwansu ma kashewa suke. Ina fatan fahimta. Wanda suratul Baqara Allah ya ba mu labari, wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ko thumma aqartum tashhaduna thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwani wa in ya'tukum usare tufaduhu wa haramun alaikum ikhrajukum afatumina bi ba'd kitabi wa takfuru bi ba'd. Ina fatan fahimta. Alƙawari aka yi da su da Allah cewa babu kisa, babu koran mutum a gidansa, kar a rusa mutum gida, kar a jefa mai bom. Suka ce sun yadda, an sa hannu. Ana gama ba daɗewa suka fara ƙabila kaza a cikinsu ta kashe kaza, suka fara kashe-kashe, suna rusa gidajen yan uwansu. To kuma an gama wannan abin, sun kashe-kashe ɗin, kuma sun kakkashe danginsu, sun kaɓɓo da gidaje, sun wannan wa kuma sai zo ce wato ga wata kuma, ga wata humanitarian aids. Kun gane ba? Humanitarian aid, wai ga wani abu na taimakon tallafi, wai su kuma su suna so su mutanen kirki ne, masu taimako ne kuma. Ta ce to ga wata abu wata sunanta Red Cross, ga wata kuma sunanta WHO, ga wata kaza. Yanzu sun zo suna taimakawa mutane, suna nan wai za su dan giggina gidaje. Allah sa kuna fahimta. Ko kalli abin da suka yi mana a Palestine. Ku duba gidaje da ka rusa a Palestine, sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe tsofaffi. Ko yanzu Palestine ta zama kamar mene? Kamar toka, an rugurgu da shi. Wa kuma cewa suke wa Amerika cewa take to ita za ta fara sa jari, za a gina Palestine, kuma a kawo mutanen ƙasa Saudiya ko kawo kuɗi, wane ne a kawo kuɗi, za a gina Falastinu, amma bisa ikonmu, mu za mu sa dokoki da tsari yadda za a yi kaza da kaza. Me bambancin wannan da wannan da Allah ba mu labari na Yahuda wannan? Akwai bambanci? Allah ya ce kar ku kashe danginku, kar kaza, suka kashe, suka kaza din, sannan kuma ce ga kuɗi, wa in ya tukum usara tufaduhum. Idan suka zo bursunan yaƙi sai ku je kuna an so su fansa, wai kuna nuna ku mutanen kirki ne. Duk sai wannan su ma sun rusa, sun kashe, wai kuma zo za su raya, wai suna ba da taimako, suna da kaza kaza. Mu don haka ba wani abu sabo akan wannan Yahudawa din, ba wani abu abin nan a murga mun san ɗabi'unsu da halin su kenan. Amma kuma Allah ya musu alƙawari, suna nan suna jin tsoronsa.
Me alƙawarin? Shine Allah zai gaba da aiko musu manya manya sumun su al'azab. Har tashin kiyama sai Allah ga aiko wanda zai ga dandana masu azaba. Kuma su da kansu suna nan suna jiran wannan zai masa azabar. Amma suna ta wannan ne suna so su wai su avoiding ko su escaping daga wannan azaba din, ko wallahi sai ta zo. Masu hankalin sun san sai ta faru din. Allah shi kyauta. Da haka duk wani zalunci da ake yi, wallahi akwai ranar sa, akwai ƙarshen shi. Lokaci na zuwa za ka ban ba a yi ba. Kun tuna lokacin da aka wata fati a Najeriya ta miƙe jiki tana yadda ta ga dama, ta karya wannan, ta malkwada wannan, te wannan, te wannan, ko ba a Najeriya nan ba? An yi fatin mana ta samu mulki mana, ta ce ma sai ta shekara 70 tana mulki ta kadai. To bar mu to PDP an yi haka da ita a ƙasar nan. PDP sun samu dama, suna yadda suka ga dama. Hawa mai waƙa ya masu waƙa mene? Shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta PDP ko? Ina fatan bayyanta. Mu ƙasar mu ba mai daɗa yanke mutu ba. Aka nemo wanda ya waƙan nan shi ma ya gudu. Shi ma da ya tsaya da ya gaya masu, ko ba haka ba? To yanzu da APC ta zo tana zalunci, tana murɗiya, tana abin da ga dama, tana tsamma ita ma za ta ɗore ne? Na kuma yana lokaci. Gara kai adalci ma kai abin kirki, idan kai to shine sai ka zauna lafiya. Ina fatan fahimta. Duk wanda Allah ya ɗora kan mulkin, Allah baka ƙarfi. Kar ka ɗauka ka fi ƙarfin kowa ne. Eh, zai iya ka fi ƙarfin waɗansu a cikin mutane. Wani kuma in ya ce maka tuf, ka shiga uku. Yana tofa albarkacin baki akan ka lalace. In ma duk wannan bata faru ba, Allah na lokacin shi. Shi mulki bai dawwama, bai zama dindindin. A ce kai ne shugaban shi gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Dole tan sai ka tashi. Musamman ma na demokuraɗiyya, shekara nawa ne? Ka yi wuta shekara 8, dole a yi zaɓe wani ya hau. Duk yadda kai ka tsoro wanda kake so, to in ma ka gama wahalar ka ɗora shi, zai zama ka hawan jini ne. Sai ka ɗora shi kuma zai ci ubanka kai ma. Ko ba ka ake ba muka gani? Kai ta gulin sai ka je. Yanzu abin da yar fa'i yau Uba Sani me bai mashi ba. Shiga fita nan, shiga fita nan, shiga fita nan. Sai ya ga ya ɗorar da shi. Me bai Bola Tinubu ba? Ina ne yar fa'i bai shiga fita akan Bola Tinubu ba? Ya ɓata rusa cikin danginsa da su menene? Yau me ya ƙare? Kai ma idan ka je kai ɗin duka gama, ka gama shekara 8 ɗin, in Allah ya kaddara kai ɗin, ka ɗauko wanda kake so ɗin, ka zuba ɗin, Allah sai juyar da zo maka bala'i kai ma a rayuwa. Allah kyauta. Kuma ne daga cikin illar abin da ke haifar mana ci baya a siyasar Najeriya. Kenan wani ba zai zo ya tadda wani ya ɗora abin kirki ya ƙarasa ba? Eh? Sai dai ya ɗauko wani abu na rusa wancan, shi burin shi a ce wanda ya gabata mutum banza ne? Allah shi kyauta. Da haka ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasakhiruna, ba wata umma da ta riga lokacinta, in lokaci kuma ba za a ɗaga masu kafa ba. Thumma arsalna rusulana tattara ko sannan muka aiko manzanninmu bayan ɗaya bayan ɗaya a jajjere. Kullama ja ummatan rasuluha kazzabu, duk sanda wata al'umma manzan su ya zo masu da abin da Allah ya aiko shi, kazzabu, sai su kareta shi. Duk al'ummar da Allah ya aiko tattaran ɗin nan ɗaya bayan ɗaya, wannan na bin wannan na bin wannan, duk wanda aka yi wa'azi sai ya ce annabin da ya zo masa ƙarya kake. Kun fahimta? Kullama ja ummatan rasuluha kazzabuhu, duk sanda wata al'umma wani annabi ya je mata sai su ƙaryata shi. Fatibana ba'dahum ba'dan, sai muka bi bayan, muka bi da ɗaya bayan, muka ran musu ɗaya bayan ɗaya muna halakawa, shine atba'ana ba'dahum ba'dan, muka bi da sashin su zuwa sashi wajen halakawa, mu halakar da wannan shegantaka, masu shegantaka, wannan mu halakar, muka ringa halakar da su ɗaya bayan ɗaya. Waja'alnahum ahadith, muka mai da su suka zama zancen labari kawai, ahadith labaru. Shine a ce annabuwa na ai lokaci kaza al'umma kaza sun yi kaza, amma Allah halakar da su, al'umma kaza sun kaza, Allah halakar, sai zama abin labari. Allah ce fa bu'dan liqaumi la yu'minun, tir da mutanen da ba sa imani da annabawan Allah. Allah ka tsare mu. Na'am.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Na'am.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Na'am. To, Allah ce sun arsalna Musa wa akhahu Haruna. Sannan a hankali muka aiko Annabi Musa ga ɗan uwansa Annabi Haruna. Bi ayatina, muka aiko su da ayoyinmu, wa sultani mubin, da kuma hujjoji wanda suke a fili bayyanannu. Annabi Musa Allah ya aiko shi kamar da makaranta a sautu Daha. Kun fahimta yana da kissa mai yawa. Shine annabin da ya fi kowa shan kira, sunan shi bayyanowa a ciki, kuma shine aka fi yawan kissa shi a cikin Alƙur'ani, saboda gwagwarmaya da aka yi tsakanin shi da kafin da ya fi kowane kafirci a cikin al'umma. Domin dukkan wani al'umma ɗin baka taɓa samun wanda yake inkarin tauhid rububiyya ba, sai 'yan kaɗan irin su Namarudu. Amma Fir'auna shine ya da'awa cewa shi ma Allah ne, cewa ana rabbukumul a'la, ya ce shi ne Ubangiji mafi ɗaukaka. Ya ringa yaudarar mutanensa cewa wai zai yaƙi Allah ma, a geme gini zai je yaƙi Allah. Aka mali suka ce ya sa kibiya ya je har ba san wai ya zo ya kashe Allah. Ko ya ta tsiya kala kala. Ai inna fir'auna ala fil ardi waja'al ahla shi'an yastad'ifu ta'ifatan yudhabbihu ta'ifatan yastad'ifu ta'ifatan minkum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Yana ga cikin mabannata. To Allah yake Annabi Musa gare shi. Annabi Musa ya ga cewa yana da matsalar baki ko wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Haruna. Ya roƙa wa Annabi Haruna cewa Haruna Allah ya bashi ma annabta din. Dan haka Allah ya koda Annabi Musa da Haruna suka je ka samu Fir'auna, kamar da Allah ya ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku mai wa'azi mai sauƙi sauƙi da magana mai daɗi, mai yiwa ya tuna ko kuma ya ji tsoron Allah ya tuba. Kun gani, duk kafirci mutum da ɓarnar shi ba a cire tsammanin da zai tuba insha Allah ta'ala. Yawwa, to kuma sun yi abin da Allah ya sa suka ji suka yi masa wa'azi din. To a wajen zuwa wa'azin Allah ce laqad arsalna Musa akhara bi ayatina, mun aika su da ayoyinmu. Ayoyin kuma su ne wanda suka gabata. Annabi Musa Allah ba shi sanda, ya ce jefar da sandaka, wa alqi ma fi yaminika ya Musa, ko Musa jefar da sandaka. Da ya je falfalan mar'aha ta tazuka annaha janu walla mudbiran wa lam yu'aqib. Da ya jefa sanda ya ga tana ta zama cijiya tana kwamarci. Adam Musa sai ya gudu. Allah ce a'a, ba wani annabi da ke gudu a gaba na kira shi, zo ka kama macijinka. Eh malama, akin san ko sai da ƙarfin hali ko. Annabi Musa yana zuwa ya ɗauki maciji sai ya ga ya koma mene, ya koma sanda. Aka ce to aya ta farko kenan wanda aka yi challenging da ita kenan. Wa adkhil yadaka fi jebika takhruj bayda'a, sa hannunka a nan wajen cunar aljihunka, ina fatan fahimta, wajen abin nan jayb wuyar riga haka ko abin nan, to sa hannunka zai fito. Na Annabi Musa ya sa hannu ya fito da shi suna kyalli. Allah ce to wa'annan kenan fi tis'i ayatin, wannan so mun taɓa cikin ayoyi guda tara da zaka je da su. Wannan su ne ayoyin da aka je da su. Da haka da aka je muƙabala da Annabi Musa da Fir'auna, sai da Fir'auna ya ce awalau ji'ita bi shay'in mubin, awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Ina fatan fahimta. Dan ya wa Annabi Musa tambayoyi, Annabi Musa ya bashi amsa. Wa ma rabbul alamina rabbus samawati wal ardi wa bainahuma in kuntum muqinina. Qala inna ya qala al mala'a hawlahu ala tasma'u tasmi'una qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalina qala inna rasulakum alladhi ursila lamajnun qala rabbukum wa rabbus sama. Haka dai suka ringa tattauna, sai yana kakkaucewa tattaunawa shi Fir'auna yana kaucewa. In an ga abin da ake tattaunawa sai mai da abin wata siyasa daban. Ina fatan fahimta. Da dai aka kai shi kat shine ce la in takhata ilahan gairi la aj'alannaka masjuni. In kace zaka bauta wani ba ni ba, Za a ɗaure ka, zan saka a kurkuku, muna da jami'an tsaro kama ka. Ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zama kaza kaza, dalilai masu fili. Ya ce ta fati bihi in kunta mina sad, in gaske ne ka zo da shi. Ina fatan fahimta. To Musa ya fito da wannan ayoyi din, duk da aka gama nuna mai aya, ga sanda ta zama maciji an kama, ga wannan hannun ya fito kalkal haka, ayoyin da Allah ya koshi da su, shikenan sai Fir'auna ya mene? Sai ce inna hadha la sahirun alim, wannan matsafi ne masani, ka zo ne dan ka kori yan gari kai ka zauna, to wallahi baka isa ba, ka je za mu ɗau ƴan matsafa irinka, za a taru sai ku yi tsafin a ga wanda ya fi wani. Jawa ko mu ci abin ko? To nan aya ɗin kenan. Sannan akwai wasu ayoyin da Allah ya jefa musu a suratul Arafi, shine Allah arsa Allah aika masa mene? Ad-dafadiya wal qumala ko waddama ayati mufassalatin. Allah aika musu abin nan kwaɗi suka cika garin su, aka sa musu kwarkwata. Mai martaba Fir'auna shi ma kyakkyar kyakkyar yana ta susa, kwarkwata ta dame shi. Ina fatan fahimta. Ga jini da ka ɗebi ruwa ka sha sai ga ya zama jini. Kun fahimta? Da yawa dai suka je suka ce to, sai aka yi mitin aka ce to dai Musa dama ya ce Allah zai jarabce mu da wani abuwa, kuma duk gasar ta faru. Gashi ba mu da dama mu ɗebi ruwa mai girki, ba mu da dama mu sha ruwa, kwaɗi sun cika gida, ga kwarkwata, ga kaza. A je a same shi a bashi haƙuri, yawa Allah shi haƙuri, ya ba Allah haƙuri, za mu yi imani. Aka je aka samu Annabi Musa, to Musa dai tunda abin ya zama haka dai ka roƙa mana Ubangiji idan yayi wannan bala'in aka ɗauke za mu zo mu yi imani da kai. In gaskiya ne ba sai su imani ba yanzu, ashe budara ce. Da Annabi Musa ya addu'a Allah ya ɗauke bala'in kuma idahum sai suka mai kuka koma suka ci gaba da kafircin su, suka ci gaba da yaƙin Annabi Musa. To kula duk waɗannan in dai bai hude ne, in zai maka alƙawari guda 100 ƙarya ce. In dai bai hude ne zai maka alƙawari guda 100. Shi yasa nake mamakin Laraba da suke da wani ƙawance da Yahuda wannan, wallahi ƙarya ne, ba wala ƙarya su matsare maka. Yanzu yaƙin da ake tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila, ko da ke asalin yaƙin Iran da Isra'ila ne. Na taɓa ga muku wani wajen yaƙin Iran da Isra'ila suna yi ne, ita Isra'ila abin ke ba ta son a ce ga wata ƙasa mai ƙarfi ne a wajen, kuma ƙasar nan ko ta wasu kafarai ce wanda ba su yarda da ita ba, ba su yarda ba. Ita kuma nan tana so sai ta ƙarfin da yake ta gogaya da su. Ina fata mun fahimta. Amma ban ba haka ba, da Iran da Isra'ila abokan juna ne, da Amerika abokan juna ne. Shekarun suka gabata sun ga taimakon juna akan abubuwa, sun taimaka wa Amerika akan yaƙin su da Afghanistan, sun taimaka wa Amerika a yaƙi da Saddam, sun taimaka kaza da kaza wurare daban-daban, sun taimake su. Yanzu kuma ta ƙare ta kace mai tsakanin su ne, shine faɗa ne akan ƙarfi. Saboda Isra'ila tana da wani abu ke cewa Great Israel, wato Isra'ila mai faɗi mai ƙarfin faɗa aji, ta riga ta sha ta so ke sai ta mamaye ko ina da arzikin da ke tattalin wajen, a tattalin arziki da ke wajen take so ta mamaye, zaka ci abin da ke faɗa. To amma ka duba alƙawarin suke, sun zo ƙasashen Larabawa sun girke kayan tsaro da na bincike na sirri da wasu abubuwa, sun yi base base, ita Amerika, Saudiya, Qatar, wane ne duka. Yanzu da Iran ke kai hari wajen, me yasa ba su ba su kariya ba? Amma me yasa duk harin da za a kai Isra'ila da wahala a ci nasara? In aka aika da missile guda 20, da wahala a samu guda uku daidai sun fada, sai an kakabar da kusan 17. Idan aka aika da drones, jirage marasa matuƙi ɗin nan guda 200, da wahala guda 20 su faɗa inda ake so, sai sun kakabar da su. Amma me yasa duk harin da ake kawa Saudiya, ake kaiwa Qatar da Jordan, me yasa Isra'ila bata, me yasa America bata taimaka an kakkaɓa wannan makaman ba? Ina alƙawarin da aka yi? Ba shine abin da suke abin kare ba. Da suna da hankali kamar su gane cewa wannan fa mai yaudara ne. Waya Allah zai gaya maka la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ka ce kuma za ka yi abin nan. Ta yaya maƙinka zai taimake ka? Zai yiwu? A mataimaki ba zai ce maki ba zai taimake ka ba. Ya kamata ka san wannan abin. Allah shi kyauta. Allah da yake cewa summa arsalna Musa wa akhahu bi Haruna bi ayatina wa sultanin mubin. Muka aika Annabi Musa da dan uwansa Haruna da ayoyin da hujjoji wanda suke karara. Jama'a kun fahimci abin ko? Allah samu dace.
Yanzu kun ga wani abu da ya kamata mu ƙara ganewa a wajen wannan ayoyi da hujjoji da aka je Fir'auna, ya sa Fir'auna ya imani, ya sa mutanen Fir'auna su imani. To ashe shirya a hannun Allah take. Bayyana hujjoji da iya bayanin masu bayani da sharhin masu sharhi da quotation kawo nan kawo nan, asali ba shi ke shiryawa ba, Allah ne ke shiryawa. Da haka duk mai wa'azi ya kamata ya zama yana da kallon wannan karatu din, cewa kai dai za ka yi ne kamar da Allah ce lasta alaihim bi musaidir. Yawwa, kai ba mai tursasa su ba ne, iyaka naka kai wa'azi kai bayani. Yanzu ba gazawa Annabi Musa ba ne yasa Fir'auna bai imani da jama'arsa. A'a, shi Fir'auna da jama'a sun zaɓi kafirci ne, sun zaɓi ba za su ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah kiyaye. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon finta. Ila fir'auna wa mala'ihi, Allah ya aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna da kuma shugabanni 'yan majalisarsa kenan, irin su Ƙaruna da Hamana, kamar da su Allah ya kira su a cikin Alƙur'ani ko, wa fir'auna wa Qaruna wa Hamana fa kullun akhadna bi dhanbihi. Yawwa, to wannan su ne 'yan majalisa, kamar muka ce dama su ne manya a gari. Kaga dai Ƙaruna mai kuɗin gari ne a ƙasar, ba mai arzikin shi a lokacin. Kun fahimta? Hamana ɗan majalisa ne, shine kamar special assistant wanda shine zai je gina mene a Fir'auna. Ya Hamanu bin Sarhan la'alli attali ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu kadiban. Ko to shine mai wannan abin. To dukkan sai Allah ya sa sai muka halakar da su gaba ɗaya. Fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa. Wa kanu qauman alina, sun kasance mutane ne wanda suke suna da ɗaukaka, suna da girman kai a cikin zuciyarsu. Faƙalu, suka ce, anu'minu li basharaini mithlina, yanzu za mu imani da wasu mutane irinmu, mu zo mu gasgata su, mu mulkin mai zauna ƙasa, su kuma gaba ɗaya zo su ne a sama. Wa qaumuhuma lana abiduna, kuma in mun ce mu imani da su, ya za a yi kuma dangin su ne bayi a gare mu? In ba kuma ta Fir'auna ya ga bautar da Banu Isra'ila, wayannan Yahudawa din. To yanzu ta ina za mu imani da su? Na farko, basharai ne mithlina, mutane irinmu. Na biyu kuma jama'a su bayi ne, ba su da komai, yanzu su ne za su ɗaukaka mun koma ƙasa kenan. Abin suka kalla kenan. Wannan dalilai na su hana su imani. Sai Allah ya ce wa laqad ataina. To a nan Allah ya faɗi me ya faru ba ko? To Allah ya faɗa mana cikin Qur'ani can suratul Ankabut cewa fa kullun akhadna bi dhanbihi ko, dukkan su mun kama su da zunuban su wa'annan al'umma da aka aiko mana. Fa minhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadhathu sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man agraqna wa ma kana lahu liyadhlimahum ko. Wasu an halakar da su da tsawa, wasu an halakar da su da mene, da tsakuwa, wasu kuma iska, wasu kuma aka nutsa da su kaman Karuna kenan. Allah ce kuma ba zalunta su yi ba, su ne suka kasance azzalimai. Allah kiyaye. Allah ce fa kazzabuhuma, suka karyata su, fa kanu minal muhlikin muhlakina, sai ga suna ga cin waɗanda aka halakar. Walaqad ataina Musal kitaba la'allahum yahtaduna. Kuma daga baya mun ba Annabi Musa littafi, shine at-Taura. To yanzu wannan ayat a wannan ɓangare kuma su ne ayoyi na at-Taura da Allah ya saukar. Ayoyi a wancan karan su ne hujjoji da aka ba Annabi Musa, amma a nan kuma ayoyi alkitab shine at-Taura da aka ba Annabi Musa alaihi salam, la'allahum yahtaduna, lalle in suka bi wannan littafi din za su zama shiryayyu su mutanen Annabi Musa din. Jama'a kun ci abun? To a nan ne malamai suka ce kun ga daga nan wajen, daga lokacin da aka halakar da Fir'auna, ba wata al'umma kuma da Allah ya aiko wanda aka yi masa azaba gaba ɗaya. Kuma ci abun? Duk wanda aka anso aka aiko sai aka shar'anta jihadi kawai tsakanin a buga in buga don tsare addini. Shi sa tun daga lokacin mutane Annabi Isa sun ta Annabi Isa kuma sun nufin su kashe Annabi Isa din, amma me ya faru? Allah ya ɗauke kayan shi ne ya bar su da abin nan, sai jihadi ake. To ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai halakar da mu gaba ɗaya ba. Duk abin da mutanen nan za su yi, al'umma nan za su yi, Allah ba zai halakar da su ba. A ce kamar ruwan dufa ne zo ya kwashe mu gaba ɗaya, ba za a yi haka ba. Kamar tsawa da aka yi wa Adawa ko ruwan bala'i gaba da ba za a yi mana ba. Ina fatan fahimta. Ko girgizar ƙasa Ko mutanen annabi a ɗauki ƙasa a juya a canza wasu, ba za a yi mana haka ba. Allah ba mu wannan assurance ɗin. Hadisi ya zo akan haka, manzon Allah sallallahu ya tambayi al'umma Allah cewa kada ka halaka da ummata. Annabi ya ce ba zan halaka maka da al'ummarka ba. Ina fatan fahimta. Ya ce to ya Allah ka sa kada su ringa yaƙar juna. Allah ya ce a wannan kuma ban yarda da wannan ba, dole sai sun ga wannan. To shine sai aka shar'anta jihadi kawai. Jama'a kun bace wani abun ko? Allah ya sa mu dace. Sai littafi da ake barwa annabawa. Mutanen Annabi Isa ne zo bayan Annabi Musa, an ba su Injila wanda suka ringa karantawa shine shiriya. Mutanen Fir Musa kuma suna da Attaura. Mu kuma sai Allah ba mene Alqur'ani, wanda shine ya hada dukkan abubuwan da wa'ancan littafin suka da alkhairi, ya zo kuma da ƙari akan haka din. Allah ka datar da mu. Na mu je malam.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Na'am, to Allah ya ce waj'alna ibna Maryama wa ummuhu, mun sanya Isa dan Maryamu da shi da mahaifiyarsa ayatan su zama wata ayata abun lura. Shine Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam, in mun lura an haife shi ba tare da mene ba, ba tare da uba ba. Kun fahimta? Da kuma ita na Maryam yadda Allah ya aje ta, ya ringa aje mata ayoyi. Wa inni samaitu Maryama wa inni u'idha bika wa dhurriyyatiha min ash-shaytanir rajim. Ko har inda Allah yake cewa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Cewa ai daga Allah ne. Kullun Annabi Zakariya je wajenta, shi kadai ke zuwa da ke yana kula da ita, sai je tar da mene ‘'ya'yan itatuwa, ya tadda abubuwa na ban mamaki a wajenta. Ta ce ke Maryamu, wannan wake kawo maki? Ni dai ke ka. Ta ce wannan daga Allah ne kawai, daga sama yake zuwa, ikon Allah. Kaga akwai manyan mutane cikin mata kenan malam. Ga wata baiwa Allah na, Allah na kawo mata amincin ga sama, tana can, shi kuma yana ta kula da ita ne, yar malamin su ne Annabi Zakariya din. Ina fatan fahimta. Tunda malamin ya rasu ya ban matar shi da ciki ta, to wa zai kula? Shine suka targima ƴaƴan ɗaliban. Wani ce wallahi zan kula da ita, ai na riga ka shiga makarantar. Wani ce to ai ni ake ba rukun littafi za a zo karatu. Ana dai ta debate. Allah ce to ba haka za ba, ai kacin ci kacin cin kacin kacin shine kowa na rubutun Attaura da alƙalamin sa, sai na kace kowa ka alƙalamin ya jefa. Ina fatan fahimta. Wanda ya kwanta to ba shi zai ɗauka ba, wanda ya tsaya to shi ne zai ɗauka. An Zakariya na jefa sai mene? Sai alƙalamin shi ya tsaya. Sai aka ce to kai zaka ɗauki Maryam. Shi ne ɗauki Maryam ya ba ta kula fiye da kake tsammani, ya sa gadi da kula sosai. Allahu akbar. Amma yanzu ahlus sunna da mutane ba ruwansu da 'ya'yan malamansu. Idan duk ka kwashe rayuwarka, duk minti ɗayanka kana wa mutane hidima, idan ka kwanta ka manta gidanka ya mutu. Shi sa kaga wasu malaman sun matsa sai su ma sun tara yadda kowa ke tarawa, dan ba wanda zai so ya tafi ba gidan shi, gidan shi walakanta, ba wanda ke son haka. Amma al'umma ba ruwanta malam, ba ruwanta. In aka buge wannan shikenan a gaba. Kuna ganin Malam Albani, banda Allah ya sa yawa kan shiri ne, me kake tsammanin zai faru? Don masu duk wanda suke ihun nan cewa mu ne masoya malam, iyalan Malam Albani, me suka kawo, me suka yi? Billahi da wannan makarantar da kake suna wannan maganan ma ba ga kowa ba. Sati 2 an gama. Malamin da ya fi kowa cikinmu shine Malam Abubakar Gumi, kakanmu kenan.
Sai da aka kai 'ya'yan shi, kamar da Malam Albani ke bamu labari, suna ɗaukar littafai suna sira don su samu abin da su ci. Amma a lokacin Gumi na da rai, in ka san gidan za ka je ka tada shi kamar kasuwa ne. An taru mutane yamama haka, babban gida ne za ka samu an taru. Amma da ya kwanta da sufa ɗaya bayan duk sai aka zuƙe. Ina manyan mutane masu zuwa suna zuwa su suna shi ne, ai mutanen shi ne su ma. Daga wannan ya zo, eh, ga ai laba ya zo, ai malam mutumi na ne, barin kira Allah ga hata mallam na kwana biyu mu gaisa wuce, barin kira an gaishe. Wai na yana da alaka da malam, shi ma dai samu wata karama. Duk ina suke? Ba su, shiru kake ji malam. Ina gidan malam wane, gidan malam wane, duk ka je ka kalli wannan abubuwan da ke faruwa. Allah ya kyauta. Kaga shi sa malamin da bai kan bai dogara ga Allah, mai zai faru? Idan ya san akwai ta hanya da zai mai da ku tsani, ya tattaka ya kai inda yake so, sai mai da ku tsani, ya ta cinikin ku kawai, shikenan. Gaskiya ba ta faɗuwa. Saboda mene? Yana gudun kada gidan shi tozarta. To ba daidai ba ne, malam ba daidai suke ba, su ma su je suka mai da duk hankali kan duniya, ba daidai ba ne. Kuma mutane abin da kuke gidajensu. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Abubakar ya kula da iyalansa. Abubakar a zamanin shi fa hana waye ko umara ba su je ba, matan manzon Allah ba za su je umara ba, su je aikin hajji ba. Kun san dalili? Ya ce kada a ji ana hanya wani ko tuntuɓe sa matan manzon Allah ta ya gama wulaƙanta mu. Da haka ana ta gadin su ne a gida. Duk abin da suke buƙata sai dai su yi magana, sai dai Abubakar ya kawo masu. A zamanin Abubakar, Umar ne, Umar ya ce to su je, to amma da rake sojoji. Usman bin Affan, kai ka zama kai ne ke jagorantar sojojin da ke baya. Abdurrahman dan Auf, kai ne ke jagorantar sojojin da ke gaba, masu ba tawagar matan manzon Allah kula. Duk muna da irin tarihi shikenan malam, amma sai mu zama ga nan wasu abubuwa. Shi yasa duk wanda ya wahala da mu, da kamar da nake faɗa kenan, yanzu irin wannan abun da akan ga yake faruwa a ƙasashen mu, musamman kin mu na arewa nan, duk wanda ya ce zai tsaya ya ka dangana akan mu, to idan aka tashi wulaƙanta shi a gaban mu ake wulaƙanta shi, ba abin da ke faruwa. Mu auna gani, Malam Musa Kwankwaso, Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan siyasa ne, ɗan ra'ayin riƙau. Ina fatan fahimci wannan abun. Ɗan siyasa ɗan ra'ayin riƙau, mai kishin talakawa. Shi dai kullum abin da ke gaban shi shine talaka, kullum magana talaka. Da aka ba mamaki a cikin kuna akwai wanda ya ci gajiyar Kwankwaso, watakila nan Zaria. Ni na sa a nan lardin Zazzau akwai 'ya'yan da ba su da iyayensu, ba yadda su biya masu karatu a ƙasashen waje, amma Dr. Rabi ya ɗauki kuɗi na gwamnatin Kano, ya ce na Kanawa ne, an biya wa Kano kuɗi, ya tafi, ya je China, ya je PhD, wannan ya je ya yi digiri, ya je Cyprus, ya je kaza, India, ina ya dinga ɗiba. 'Ya'yan shi kuma suna nan suna ABU. In ya gane kai ɗan kwamishina ne, an sa ka alis, sai a soke. Babanka na kuɗin biya ma kuɗin makaranta, ya je biya maka. In wani abu ya faru ƙyas a ƙasan nan, abin da ya shafi 'yan arewa, Kwankwaso zai tsaya akan abin. Ina fatan fahimta. Ina ta lokacin da wannan Peter abin da ke takara ya ce Onitsha dole wai idan 'yan arewa sai sun ringa sa tag a nan Najeriya kan abun, wai a gane su baƙi ne, ba a garin suke ba, kuma za ka ringa zuwa kana biya, za ka ringa biyan haraji. Kwankwaso ya ce aya za ka haka, muna Najeriya kuma republic aka ce fa, ƙasa ce ta kowa da kowa. Eh, shi ƙasar shi ce, yanki shiga abin da yanki ce, babu komai. Kaka manta kana ka mutane a wajen nan fa, kai ma naka za su sa wannan tag ɗin, duk abin da ka ce wa za mu yi ka a ƙasar nan. Sannan motocinku za zama 'yan gidan yari, duk mota ta shiga Kano ta Yamarai to za ta biya haraji kaza. Ya ji dokokin, sai kuma nan da na ga 'yan sulu sun zo a sulu a daidaita. Duk inda aka ce kes da ya ji za a rushe mutanenmu kasuwanni a Lagos, Kwankwasa ta shi gadangadan ya je har Lagos ya zauna da shugaba, ya zauna da gwamna din, aka yi magance wasu, wasu aka daga. Irin wani abubuwan suna da yawa. Na fatan fahimci wannan abun.
To amma da Yahuda suka tashi suka za su yaƙe, sai aka ce wai Kiristoci, wai yana Kiristoci kisan gilla. Kowane Kirista ko ɗaya ba a taɓa kashe Kirista a Kano ba. A ce wai dan yana Kirista an kashe shi. Yanzu Musa Kwankwaso ya ce ko a zamanin sa ƙarya ne, ko ɗaya ba. Amma wai yana musu genocide, yana kashewa, yana musu kaza da kaza da wani abun. Wai daga cikin laifin shi kuma shine wai ya kawo shari'a, ya kawo shari'a, an ce a shari'a Musulunci, don haka za a sa mai takunkumi, ba zai ringa fita ƙasashen waje na Turai ba, ba za a mai kaza ba. Aka za aka wai Turai sun sa mai takunkumi kaza kaza saboda ya yi shari'a, saboda ya so nashi ƴan uwan. To kaga da kamata mu kuma al'umma sai mu to mu wannan namu ne, muna nan tare da shi. Alhamdulillah, ya yi ƙoƙari yi magana ce shi Maka da Madina kawai za hana shi zuwa ya damu. Dama bai aje kuɗi a Ingila ba, bai aje a Amerika ba, bai ka aje a Switzerland ba, ba da mai gida a cikinsu dama. To don ka ce dama don Allah dan hana mutum zuwa Amerika sai me? Akwai ruwan Zamzam ne a Amerika? Akwai Safa da Marwa ne a can? Akwai Uhud da abin nan ne mai a can wajen? Su Los Angeles ne da su Chicago. Mai a cikin wanda zai tada hankalin ba a je ba? Ita ba zai je ba, ba wannan abun shikenan. To kuma idan gaskiya ne, in magana shari'a ce, idan ba wai masu ƙarfin cikinmu ne ake so a jijjigi ba, me yasa ba su magana Yariman Bakura ba, wanda ai shi ne ya fara yin shari'a kuma ya ruɗa gar ƙasar akan wannan magana? Me yasa ba a kamo shi ba, ba a ce shi a sa mai takunkumi ba? Saboda ai ƙarfinsu a siyasance ba ɗaya ba ne. Yariman Bakura ko 1 bisa 10 ƙarfin siyasa Kwankwaso bai yi ba a siyasance, ana sai an ga bayan namu. To kamata mu kuma nuna cewa eh, wannan namu muna nan tare da shi. Amma a daidai wannan lokacin ne aka samu ɓangarewa a ciki, aka zuga wasu daga ciki, musamman Abba Gida Gida, tunda yana an mai kwaɗaita mai wasu abubuwa, sun koma suna jin tsoron shugaban ƙasa. Ba Allah suke jin tsoro ba, suna ganin shugaban ƙasa shine kaɗai in ka bi za ka samu mulki. Allah wadai, bayan kun san cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ke ba da mulki. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mulki a hannun Allah yake, ya ba wanda ya ga dama, ya anshe daga wanda ya ga dama, ya rusa wanda ya ga dama, duk abin Allah ne. Amma wai musulmi sun ruɗe, shikenan shikenan, dole sai an koma fatin shugaban ƙasa saboda ana tsoron makircin shugaban ƙasa. Ana mai shi kanshi ma iya da kanshi mana. Mulki hannun Allah kin Allah ga dama sai ya ƙwace hana shi, hannun Allah yake. In kuma Allah ya jarba wani abu haka, amma dai mun san Allah ne ke yin komai. To da haka jama'a, ba daidai ba ne jama'a, mutanen da muke da su wanda muka san suna yin abu dan mu, a ce abu ya zama ya taso kan sai mu ware kuma ce Allah sarki, mu jira sai an kai shi ƙasa. To shikenan, an kai shi ƙasa, mun kuma muka zama kenan, mun zama taron tsintsiya babu shara, ba mu iya komai a cikin mu. Waye zai iya yi? To kalli Nasir El-Rufai, yana ga cin manyan mai 'yan siyasa arewa, amma ka duba wulakancin da ake shirin yi masa. Ya za a ce wai mutum kun ce yana da laifi, an bincika, an bincika, akwai wani ɗan siyasa da za a yi sati ɗaya binciken laifin shi ne ba a gano ba? Yau sati ne da kawo mutumin tun kafin satuttukan fa an je ma'aikata kaza, an je inda ya aiki kaza, an bi gidan shi bisa illegal, ba bisa ka'ida ba, an je an bincika, ba ku kawo abin nan ba. Dole sai an matsala mai laifi. Haba, ku bari a siyasa mana a buga, tunda an ce demokuraɗiyya ne, ku fito a buga, ya kamfe kun kamfen, ya shiga ku shiga, kuma a shiga a fita, a zo a buga zaɓe mana. Ko ba haka ba? A buga zaɓe mana. Fa in abin da kuke mai fa bai da haƙƙi a kai fa, idan abin da kuke Nasiru fa bai da haƙƙi a kai, sai Allah ya saka mai fa. Ta yi tun a nan duniya ɗauki mataki, Allah ya ɗauki mataki a kai wallahi. Mun taɓa zuwa wani taro da shi yake cewa ya rantse da Allah shi bai ci kuɗin gwamnatin Kaduna ba, ko sisi na gwamnatin Kaduna bai taɓa ɗauka ba. Na yi mamakin wannan magana da ya faɗa. Kai gwamna shekara 8 a ce baka ɗan wata ƴar cuwa-cuwa ba. Na ce shi bai kuɗin gwamnatin Kaduna ba. To waye zai maka wannan aikin?
Wani ko na sati ɗaya wallahi shikenan sai ya cika aljihun shi. Ko haka ba? Wani ya ce shi Allah ya sa zama shugaban ƙasa ko na minti 5 ne. Wani yake faɗin haka, wai dalili, wai shi in aka yi na minti 5 ɗin, ai ya san kafin minti 5 ɗin ya gama arzikin. Ta ba shekara 8 malam, ICPC ta kama, ta ce ta rasa abin da ta kama. Wace ce EFCC ta kama ta kasa. Wa duk gashi nan sun kama. Ku saki bawan Allah ya shakata ya je ku buga siyasa ku da shi ne kawai. A lalaita, ai kuna da kuɗi da sojoji da menene. Amma kun koma ko da jin tsoron wani ɗan gajeren mutum. Eh, kun je kuna jin tsoron shi, ku ga ku ɗibga ɗibga malam, ga sojoji ga makamai. In ba tsoro ba a sake shi mana a buga. Allah shi kyauta. To jama'a, kuma ka ku taimaka wa ɓanna. Ina ta ba ku shawara da siya, ka ku taimaka wa ɓanna. Daga cikin taimakon ɓanna shine ku ce ba za ku yi zaɓe ba. Kun fahimta? In ka ce ba ku yi zaɓe, kun taimaka wa ɓanna. Ya ga cin taimakon ɓanna kuma a zo zaɓe a baki taliya ki zaɓe don taliya, ko a baki kuɗi ki zaɓe don kuɗi, to ke ma kin zama cikin azzalumai. Kowace cikin ku ana nan a ɗan magaji ake zaɓen katin ko? To ana na ɗan magaji. Ku je wadda ta manta na nata ta je ta abin nan, wadda nata bace ta je, wadda ba ta shi kuma yanzu ne shekarun ta kai ta je ta zaɓen, ta je ta katin zaɓen ta aji. Sannan kuma shi katin zaɓen yana da wani amfani fa da yawa fa. Means of identification ne shi ma, kamar da kai da ID card. Akwai sanda ne mai na driving license baka zaka ce amma kana da voters card, sai maka amfani da wancan yake yi. Haka in kana shi ka aje kayan ka, yana da amfani da yawa a Najeriya. Allah sa mu dace. Mu yi haƙuri, za mu za birki a nan akan tarihin Annabi Musa ko? In Allah kai mu gobe sai mu tashi a inda muka tsaya. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu ya Allah. Ka mana maganin dukkan matsalolinmu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة.